Kira ɗan Musa, talakawan Najeriya muna ta kiran ɗan Musa. NNPP jam'iyyar mu, yau mun kwasa.
Daure ka amsa kiran.
Zaki ɗan Musa.
Saƙon na Laminu Nijar ne.
Kwankwasiya kayan daɗi.
Haba ɗan gari ga ɗan gari ko ba bakon haure ba. Ya ku ɗan gari, ya kamata ku ƙara duba a nan. Najeriya a baya da tafi yanzu, wannan batu shine kowa yake yi saboda tsadar rayuwa, ka rasa yadda Najeriya take ciki. Da haka nan kuwa muka kawo zakurkuri hamshaki wanda zai sauke mana farashin kaya a Najeriya. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mai fatin NNP, Kwankwasiya amana, Kwankwasiya adalci, Kwankwasiya walwala. Shugaban ƙasar mu na gobe insha Allah, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jam'iyyar mu ta NNPP, walwala da adalci. Mu ko al'ummar Najeriya muna nan mun yi fakal, mun yi zuru, kuma muna jira, saboda jam'iyyar NNPP ba ta zo da wasa ba. A wannan ƙarnin akwai jigogin tafiya. Ya kai ɗan gari mai tsaya na kai tunani a nan, mulkin da da yanzu ko da mai da mai, kilili ya fi dibino zaki. Tirkash aiki ga mai kare ka, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar mu na gobe insha Allah, wanda zai sako mana farashin komai a Najeriya. Abin ₦100 zai dawo ₦10, abin 200 zai dawo ₦20, abin ₦1000 zai dawo ₦100. Da haka nake kiran al'umma da ku zaɓa mana jam'iyyar NNPP a shekara ta 2023, mu kyala wa'yancan mu bi wannan. Allah ya kai mu ranar zaɓe, jam'iyyar mu ta NNPP ta yi nasara daga sama har ƙasa. Amin summa amin.
Saƙon na Laminu Nijar ne.
Kwankwasiya kayan daɗi.
Saƙon na Laminu Nijar